Masu sauraro, taku ana ce ta dawo muku da ci gaban littafin Westmith kashi na 7. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Taro ya yi taro gaba ɗaya, duk girma irin na farfajiyar ƙofar gidan Kamanni Family ya kasa ɗaukar jama'a, dole wasu har parking suka yi a layin unguwar. Ƙarfe 2:12 kowa da ke cikin unguwar ya shaida ɗaurin auren Maryam Umar Ardo da Ahmad Muhammad Aliyu, sai kuma Adam Umar Ardo da Amira Ahmad Muhammad Aliyu. Wasu fuskar su mamaki yake nuna, wasu kuma firgici ne sosai. Auren da an sa sai nan gaba, nan da wata ɗaya, shine yanzu lokaci yayi. A hargitsa abu cikin tsananin firgici Yusuf ya nufi gun Ahmad, cak ya tsaya jin ana cewa a yi addu'a ga ma'auratan, a saka da Aisha Aliyu Muhammad Aliyu da kuma Yusuf Aliyu Muhammad Aliyu. To fa, gaba ɗaya kowa da abin da take faɗa, wanda bai san su ba ma jin sunan yayi. Bugawan ƙirjin Ahmad kuma da Yusuf ba a magana, dukkansu ko ƙwaƙwalwarsu motsi sun kasa. A cikin gida kam jin wannan labari yasa Aisha da ke shirin shan ruwa ta ƙware, ta kuwa yi muguwar ƙwara. A take a gun ta faɗi. Jiki ba ƙwari ta zame ta zube kan gado ta fara rera kuka mai tsuma ran mai sauraro. Su Nenne da su Ummi da mama matar Baba Ahmadu, mahaifiyar Amira kenan, da suka kaka da wasu ƙannen Ummi, cikin su ko har da inna mahaifiyar Lamiɗo on top, dan baban Lamiɗon yaya ne ga Ummi mahaifiyar su Yusuf ɗin. Gaba ɗaya rarrashin su suke yi. Nenne ce ta jawo ta kan cinyarta tana shafa kanta. "Aisha, ki bar kukan nan haka dan Allah, ko so kike mu ma ki samu kukan? Kin ga umminki kam tun da gari ya waye kukan ita ma take yi. Daure Aisha, kowa in ya ga kin sake, mu ma duk za mu ji dama dama." Shashsheka take har kamar za ta shiɗe. Ganin haka ya sa Ummi kam juyawa ta fito tana cije leɓenta da zub da ƙwalla a ido. Cikin hasala kaka ta ce, "Ke Aisha, zaki ci kanki, na ce wallahi kanki zaki ci. Mu kam inda kika gan mu nan zaki bar mu. Ehe, wai ku 'ya'yan zamani iyayenku ba su isa da ku ba? Wallahi ina gaya miki, matuƙar dai baki gyara halinkin nan ba na taurin kai ba, to wallahi zaki sa baƙin ciki cikin rayuwarki." Bayan hannuwanta ta sa ta goge ƙwalla da ke bin fuskarta, cikin rawar murya da shashshiyar murya ɗanta ta ce, "Kaka, ni kuma wanne farin ciki ne ya rage min a rayuwata? Ai bani da wani sauran haske sai duhu." Ta ɗago ta kalla Nanne ta ce, "Nanne, insha Allahu ba zan sake sa ku kuka ba, ku yi ta min addu'a Allah ya ɗauke raina kowa ya huta." Da sauri Inna ta ce, "Ƙul Aisha, karki kuma irin wannan furucin." Anti Sadiya ce ta zauna gefensu ta ci gaba da bata baki. A haka dai suka samu ta ɗan tsagaita kukan. Bayan an gama ɗaurin aure sai aka ci gaba da gudanar da liyafar da aka shirya. Daga nan kuma aka yi sallar la'asar, sannan manyan malamai suka ringa ba da tasu gudunmawar, a inda suka ringa ba da shawarwari ga angwaye da amare. Suna ba a tashi a walimar ba sai goshin magariba. Nan kowa aka yi sallah, aka ci abinci, aka koma yi isha. Daga bisani fagan ya zama na Alaramma Malam Suleiman ne ya hau ya ringa rera karatun Alƙur'ani ana mai girma, inda sautin shi mai daɗin sauraro ya ringa ratsa cikin unguwar ta ko'ina. Ƙarfe 9:25 Yusuf na kwance a falo shi kaɗai, abin duniya duk ya ishe shi, amma kuma yana ƙoƙarin danne nema wa kanshi da biyayen shi mafita ne, kuma a tsarinsa ya samo musu mafitar. Adam da Adam kuma suna can zaune suna fama da abokanansu da suka samu alartar wajen bikin. Daga nesa yake jin surutansu, alamar nan part ɗin suke shiga. Ɗan gajeren tsaki ya ja gami da juya kanshi, ya lumshe idanun shi kamar mai yin bacci. Iska ya ɗan furzar, cikin ransa yake cewa, ko waye ya gayyato min waɗannan fara ɗin mutanen, bakin su baya iya shiru. Na san kuma ba aikin kowa ba ne sai Adam, duk yanzu za su zo su matsa wa rayuwata. Ya kuma jan tsaki daidai lokacin suka isa tsakiyar falon. Mamaki na yi sosai ganin waɗanda suka zo ɗin. Su Lamiɗo on top ne na ruwan kashe gobara, gefen shi kuma Kamal ne angon Yusra ɗalibina. Daga ɗaya gefen kuma Modibbo ne angon Bilkisu. Me ke faruwa? Bayan shi kuma Yaya Habib ne ni da Yaya Habib. Can kuma gefen Jalal ne na Jalaluddin. Abin mamaki sai ga wasu masu kama sak la na gane su, a sai Hassan da Usaini ne na littafin 'Yar Fulani na Aisha Ali Garkuwa. Cikin gajiya suka zazzauna. Lamiɗo ne ya zauna gefen Yusuf, ya ɗan harare shi yana, "Wallahi ka dai ji jiki, mutum sai baƙin hali."
Kai kuma sai shege surutun tsiya. Eh, an yi ɗin bakinka ko nawa? Nan kuma ya juya gun Kamal ya ɗan yi dariyar tsokana ya ce, kai Kamalu, dama ashe kana iya barin asran taka ka zo wani waje? Kai dai Lamiɗo ɗan duniya ne, to duk naci na na kai ku ne? Kai da Modibbo, cewar Kamal kenan. Gaba ɗaya suka yi dariya cikin ƙasaita Modibbo ya harare su, wallahi kun dai ji jiki. Yara ƙanana da ku sai baƙin jaraba. Hararar shi Lamiɗo yayi yana, ni kam na fi ƙarfin yaro, sai dai ko in Kamal ne yaran. Dan wallahi ni kam na wuce yaro. Usain ne ya karɓi zancen da cewa, ai wallahi Kamal kam da Lamiɗo da Modibbo layin ku ɗaya. Habib ne ya ce, Kamal ai shi ba ɗaga ƙafa. Harara Kamal ɗin ya watsa masa yana, aiko wallahi ni kam na ɗaga ƙafa kusan shekarun 2 ina haƙuri. Lamiɗo ne ya ce, to shi yasa ka so ka cinye bakin 'yar mutane, tsabar kiss ne har da kumbura mata lips. Yo da an barka cinye bakin zaka yi ko Kamalu? Adam ya ce, kai fa on top layin ku ɗaya da Kamal, dan wallahi ba ku da sauƙi. Yusuf ne ya kalli Hassan ya ce, ya ne Sarki Hassan, ka yi shiru ko ɗaya ke na san kai, ko da yake na san kai irin akuturan nan ne, akuturan nan ba ne, iyayen jaraba ba su da aiki sai nacin mata. Lamiɗo ne ya watsa mai harara, yanzu kai kuma Yusuf har kana da bakin magana ne, duk jarabar mu mun ma kai ka? Dariya sosai suka yi, Kamal ya ce, kai har kai da Modibbo bai kai ku ba. Jalal ne ya ce, ji ɗan iska Kamal, kai ware kanka kake a cikin jarababbun, ai ku duk mota ɗaya ce ta ɗebo ku. Lamiɗo ne ya ce, kun san Allah? Mu tura batun zolaya kawai dai, mu jarabar mu ake gani, da yake mu ba ma iya ɓoyewa ko daurewa. Ya nuna Hassan da Yusuf ya ce, wallahi kun ga waɗannan munafukan masu ƙiftaccen idanu sun fi mu. Yusuf ya kai mai bugu ya kauce da sauri. Jalal na kai Lamiɗo abin kuma har da 'yar sharri ne. Da sauri ya kalli Yusuf yana nuna lips ɗin shi ya ce, ka gan shi ko? Wallahi tsabar fitinarsa ce ta sa baya taɓa buɗe idanuwansa ya ware su ya kalla gari. Dan da zarar ya ga mace yake daburcewa yayi ta rawan sanyi. Cikin dariya Habib ya ce, kai Lamiɗo, dama rawan sanyi da Yusuf ke yawan yi lokuta da dama ashe abin ne ke motsawa sosai ma kuwa. Ka ga 'yan ƙananan inda idanuwan shin nan da baya iya buɗe su ya ga gari ko? To wallahi shawararsa na tashi zaka ga sun fiffito sun yi waje. A take zaka ga idon yayi jajawur, leɓen bakinsa jajayen nan sai kaga suna ta rawa kamar mai jin sanyi. Sai ya wani kamo leɓen shi na ƙasan ya ringa tsotsa sai sun yi fari tas, ya wani sa hannun shi ya damƙe mararsa ya ringa mammatsa cinya yana hana ta tasowa. Ya ringa rawar sanyi gaba ɗayansa, ya ringa yi wa mutane ɓarin baki, sai ka ji shi yana jarababbe ne kawai, wai hakan kuke cewa Yusuf na da dauriya. Duka dai Yusuf ya kai mai tare da miƙe yana ƙoƙarin shiga bedroom, yana miƙewa yana mamma. Mujahidin da yanzu ya shigo ya ce, wallahi zancen ka gaskiya ne, dan yanzu miƙar nan da yake abin ne yake motsa, dan an kira sunan mata kawai yanzu haka maganan zai je ya sha magani, zai je ya sha. Duk suka yi dariya suna tafawa. Ido Lamido ya kashe wa Yusuf yana, kai dai sam ba ƙarewa muke maka ba ko? Hassan ne ya ce, koma dai menene, ai muna iya control ɗin sha'awar mu, ba ma danne 'ya'yan mutane kam. Kamal ne ya ce, aiko kwa kashe kanku wataran. Habib ya ce, bar 'yan rainin wayo, ai shi kam Hassan ya san azabar da ya sha da 'yar Fulani ta ƙaurace mai. Jalal ya yi dariya ya ce, kusan wai su sun iya fulako. Kamar ya ce, wa ya ce ma ana fulako kan abin nan? Usaini ya kalli Amar ya ce, wannan kuma da ya wani tsare mu zai iya tsinana wani abin kirki ko? Ko dai sai mun kawo kafi doki mun baka ka sha. Duk suka kece da dariya. Cikin sanyin yanayin ya ce, kai dai mayya, kawo idon ka kai na, ni ko na gaza ma ƙanwata ce za ta yi haƙuri da ni. Kamal ya ce, ka ba mu gwara ka miƙe, don wallahi mata ba sa son lusarin namiji. Yusuf ne ya katse musu dariyan da suke ta yi don na shaƙiyanci. Kai biye, ina magani na? Adam ya ce, tab yo ni na san inda ka ajiye abinka. Cikin haɗa fuska ya ce, ka sani kam, Ka sani sarai, ai dama kai ne kullum kake kwashe min abin nan kana zubar da shi. Dariya sosai Modibo yake yana nuna idon Yusuf da suka firfito zai zare su yake yi, sai wani sheƙi suke yi da ƙwalla tab a ciki kamar mai shirin yin kuka. Kamal ya ce, abin ya motsa kenan. Lamido ya ce, in ka yi musu in ɗauke maka amaryarka, don mu kam baƙin sauƙi ne, za mu ba ku fili. Haka dai suka yi ta yi wa junan tsiya. Bayan an gama biki duk baƙi sun kokkoma, sai 'yan kaɗan da suka rage. Gidajen amare. Gidan Adam. A hankali ya yi sallama tare da shiga cikin bedroom ɗin nasu. Cikin nishaɗi ya yi ajiyar zuciya don wani sanyi da ƙamshi da ya ji yana ratsa gaban gaɓɓan jikinsa. Ɗaki kam ya haɗu iya haɗu. Amarya Amira ce ke zaune kan gado tana sanye da kaya na alfarma, sai ƙyalli goshi take yi. Cikin takun shauƙi ya isa gare ta, hannu ya miƙa mata alamar ta kama shi, zai jawo ta ta sauko. Cikin jin kunya ta da bata taɓa jin tana yi wa ɗan uwanta ba, yayanta kuma mijinta a yau. Cikin yanayin mamaki ya ce, Mira, yau kuma kunya ta kike ji? Ya ɗan rinƙufo ya janyo ta tsaye suna fuskantar juna, ya sa hannuwan shi ya tallaɓo fuskarta ya ɗan zuba mata ido. Cikin wata iriyar murya da bata taɓa jin ya Adam ɗin nata da shi ba sai yau ya ce, please Mira, kar ki bari wata baƙuwar kunya ta cutar da mu. Shiru dai ta yi. Don haka kawai ta tsinci kanta da jin kunyar. Kin ji ko Amira? Kai ta gyaɗa mai alamar eh. A hannunta ya ja ya kai ta bakin toilet. Ya ce, shiga ki alwala. To, ta ce mai gami da shigewa ciki. Shi ma alwalan ya je gefen shi, yana shiga ya same ta a zaune, darduma ya shimfiɗa da na suka yi nafila raka'a biyu. Bayan ya janyo musu addu'o'i suka shafa, za ta tashi ya jawo ta ta zauna. Ledar ya shiga buɗewa. Gasasshiyar kaza ce mai ɗan romo-romo, sai jus kala biyu masu sanyi. Kai tsaye shi ya ringa bata a baki, cikin jin kunya take karɓa. Haka dai suka sha. 11:15 Adam ya jawo amaryarsa cikinsa game da kashe hasken ɗaki. Cikin ɗan jin tsoro ta fara ɗan ture shi. A hankali ya kai bakin shi daidai kunnenta yana furta mata zantuka masu kama da darasi mai wuyar fahimta. Nan kuma hannuwan shi ya fara isar da saƙon shi gare ta. Sosai ta tsorata jin yadda yayan nata ya rikice mata a yau ɗin. Hannuwan shi ya zura cikin rigar jikinta har zuwa ƙirjinta. Firgita ta yi sosai jin yadda yake sarrafa ta. Cikin muryar tsoro da ƙoƙarin yin kuka ta kamo hannuwan shi tana, ka yi haƙuri, wallahi tsoro nake ji ya Adam, na tuba. Kai ya ringa girgiza mata yana magana cikin wuya da tsananin buƙatuwa. Ki yi haƙuri Mira, ba zan iya ba, wallahi ba zan jure wannan daren ya kauce min ba. A haka dai cikin hikima ya raba ta da budurcinta. Ƙarfe 3 daidai Adam ya sami nutsuwa, yayin da ita ko Amira ta sha kukanta, shi ko ya yi ta famar rarrashi. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta ta wanka bayan ya ɗan gasa mata jikinta. A nan suka samu suka yi bacci mai daɗi da nishaɗi. Gidan Ahmad. Tun da ya shigo gidan ya wuce ɗakin shi, kan gado ya faɗa cikin ƙuncin zuciya da zafin rayuwa. A hankali yake furta, ashe dama haka rayuwa za ta kasance min, ashe wannan daren da nake ta yi wa tanadi da shiryawa da burin mallakar Aisha, ashe hakan ba zai kasance ba. Sannan ƙaddara ta hana ni da Maryam 'yar uwata a matsayin mata. Wani ɗaci ya ji yana tunƙararsa daga cikin maƙoshinsa. Cikin murya mai rauni ya ce, I'm so sorry my Aisha, ki gafarce ni ƙanwata, da na san ba zan aure ki ba, da ba zan dasa miki so na a zuciyarki ba, wallahi da na sani da na bar abin a zuciyata ni kaɗai, da ko ba komai ba zan cutar da ke ba. Cikin zafin rayuwa da juyayi ta juya mai baya yake ta faɗin, wallahi da ina da yadda zan yi in sa wa biyayi na son ki a ran shi, da na saka mishi, don da ko ba komai zai zaluntar min da ke, amma ban da damar sa so ko ƙiyayya a zuciyar ɗan adam. Zugi sosai zuciyarsa ke yi, hannuwan shi ya saka ya danna kan ƙahon zuciyarsa yadda gaba ɗaya jikin shi ya ɗauke ɓari. Ga wani zufa da yake ta keto mai ta ko'ina, sosai yake jin azabar ciwon zuciya. Cikin rawan baki ya ringa surutai masu ban tausayi. Kusan a haka ya kwana, sai sunan Aisha da yake ta kira yana, ki gafarce ni. Amarya Maryam kuma dama ta yi zaton hakan, don tun da aka haɗo ta da ya Ahmad, wanda ta san ba ita ce burin ranshi ba, tabbas ta sa wa ranta wannan abu zai iya faruwa. Shi yasa tun da ta ga 12 ya yi ba ta gan shi ba, ga tsoron da take ji, gida shiru sai ita kaɗai. A haka ta fito falo, cak ta tsaya jin sautin kukan da Ahmad ɗin ke yi da sambatun da yake yi cikin raunin murya da halin ƙuncin rayuwa. A hankali ta ƙarasa bakin ƙofa, lokaci ɗaya kuma tausayin ɗan uwan nata kuma mijinta ya ringa Ɗarsuwa a ƙahon zuciyarta. Nan ta zame a gurin ta ringa kuka mai tsuma rai. A haka suka kwana, shi yana ciki yana nashi kukan, ita ko tana bakin ƙofarsa. A haka kuma rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare su. Yau kwana 7 kenan da yin biki, kuma Lamiɗo shi ba su koma ba, shi yasa Yusuf ke ɗan jin dama-dama. Tabbas ya ji kewar 'yan uwan nashi. Amma Lamiɗo na ɗebe mai kewa sosai. Su ma kuma su Ahmad sukan zo su yi ta hira. Adam ne ma bai cika zuwa ba, da yake shi rayuwar auren shi daɗi ne ke tafiya. Yau Asabar kuma yau su Lamiɗo za su koma Yola shi da innarsa. Tafiyar yamma za su yi, shi yasa ba su tafi ba har yanzu. Bayan sun yi sallar azahar ne suna dawowa gida, Lamiɗo ya kalli Yusuf ya ce, "Kai, ba zan fa koma ban je gidan su Ahmad ba." "To me nawa da kake gaya min? Zan hana ka zuwa ne? Ban san iskanci fa Yusuf, ai dai ka sani tare za mu je kam ko?" "A'a, ni kam ba za ni ba." "Aba Yusuf, gidan su Ahmad ɗin kake cewa ba za ka je ba? Ka tuna fa, ka san ko su waye Ahmad ɗinka? Ahmad ɗinka ne fa biyayinka da Adam ɗinka, 'yan uwanka, abokananka, aminanka. Shin ko ka manta matsayinsu ne a gare ka? Yusuf, ko zargin su Ahmad kake da laifin da ba nasu ba?" Hannun shi ya kamo cikin tunasarwa ya ce, "Yusuf, ka dawo cikin hayyacinka." Kai ya jingina gami da cije lips ɗin shi, ya kalli Lamiɗo ya ce, "Hankali na tashe yake a ko da yaushe in na ga halin da Ahmad ke ciki. Kaga fa lokacin da ya yadda biyayi na ya fita hayyacinsa gaba ɗaya ya birkice, farin ciki ya bar rayuwarsa. To in banda abin da Yusuf, ai yanzu ya kamata ka nuna wa ɗan uwanka kulawa." Kai ya ɗan jinjina ya ce, "To shikenan, mu tafi. To shikenan, mu tafi." Gidan Adam suka fara zuwa. A falo suka same sa. Adam ne zaune kan tirisita, Amira ko na kwance ta yi filo da cinyar, suna hira. Jin sallamar su ya sa Adam miƙewa da sauri ya buɗe musu ƙofa. Suna ganin juna Adam ya miƙa wa Lamiɗo hannu, cikin wasa suka tafa. Lamiɗo ya kalle shi da kyau ya ce, "Ka ji ɗan duniya, kana sha'aninka, shi yasa ka wani share mu, yau kwana nawa baka je gida ba?" Kai kai on top, ban san sharri, shekaran jiya can fa na je ko biyayi, ai ka tuna." Ya faɗa yana kallon fuskar Yusuf ɗin. Harara Yusuf ɗin ya watsa masa gami da cewa, "To ni dai ka kama kanka, don wallahi na ga alama za ka ja mana raini gun yarinyar nan." Yo raini kuma na nawa, tunda ta ga gadon baccinsa ta kuma yi wa mararsa kallon tsaf, ai raini ya ƙare a nan, cewar Lamiɗo kenan. Adam ya ce, "Bar ɗan iska, shi ma zai ware ne. Wannan wuri in ka san daɗin da ya ƙunsa, ai ba za ka yi taurin kai ba." Dariya sosai Lamiɗo ya yi, shi kuma cikin takaici ya ce, "Wallahi tallahi kun ji na muku rantsuwar musulmai ko? To wallahi ni kam har abada a bani ba Aisha kam, ko da ko mata sun ƙare a duniya, ko da zan rasa raina ne." Adam ya kalle shi cikin mamaki ya ce, "Ni kuma na tabbatar kana tare da wahala wata rana." Daidai lokacin suka zazzauna kan kujera cikin jin kunya. Amira ta kawo musu drinks masu sanyi ta gaida su. Ganin yadda amma Yusuf ɗin ya murtuke fuska ya sa ta wuce kicin ɗinta ta ci gaba da aikinta. Ba su daɗe ba Yusuf ya miƙe ya ce su tafi gidan Ahmad. A bakin gate suka yi karo da shi yana ƙoƙarin shiga mota. Cikin tsoro da firgici da tsananin kaɗuwa suka isa gunshi. Da sauri Yusuf ya kamo hannuwan shi. Fahimtarwa. Da yawa suna min ƙorafin ba sa fahimtar me sunan littattafan nan yake nufi, saboda ganin sunan da yaren Fulatanci ana yawan ce min menene ma'anar Miwasmiti. To ma'anar Miwasmiti dai yana nufin na yi nadama. Fatan masu ji kun gane sunan novel ɗin Na yi Nadama, kuma insha Allah zan ci gaba da haɗa sunan da Hausan. Ina godiya da kulawar ku. Hannuwansa ya riƙe cikin mamaki da kaɗuwa da tsabar firgici. Cikin kaɗuwa ya ce, "Biyayi, me ke damunka? Baka da lafiya ko? Shi yasa yau kwana 2 baka je gida ba ko?" Shiru dai bai yi magana ba. Cikin damuwa ya ce, "Haba Ahmad, ya ina magana ka yi shiru? Jiya da gaba ɗaya ka rame, ashe dama shi yasa kake yawan sa manyan kaya don ka ɓoye yadda ka sauya ne?" Cikin yanayin shi na sanyin hali da kawaici da haƙuri ya yi murmushi gefen ƙarfin hali da ƙoƙarin ɓoye halin da yake ciki ya ce, "Ni wallahi matsala ta da kai kenan, saurin ruɗewa. Jifa jifa yadda ka wani gigice kana jero min tambayoyi, to wacce tambaya ɗaya na san zan amsa maka?" Adam ne ya ce, "Ka gaya mana gaskiya," ya faɗa cikin son gane me Ahmad ɗin ke son ɓoyewa musu. Dariya ya cikin ƙarfin hali ya ce, "Bani da wata matsala ne kam." Cikin ƙura masa ido Yusuf ya ce, "Ka tabbata?" "Yes, bani da matsala," ya faɗa yana kama hannuwan Lamiɗo. Ya ce, "On top, mu isa kun zo.
Kun tsaida shi a waje. Yusuf ne ya kira shi, bai yin na'am ya amsa masa, ya ce, "Juyo ka kalle ni." Cikin dariyar tausayawa kansu da kansu ya ce, "An ƙi juyowa." Da sauri Yusuf ya sha gaban shi ya ce, "Na ce ka kalli ƙwayar idanuwa na, ka ce min baka da matsala." Cikin sauri ya yi ƙasa da kansa don ya san muddin ya bar idon Yusuf cikin nasa to zai gano halin da yake ciki. Don su tun suna yara sukan lakanci halin da ɗan uwansu yake ciki. Ƙwayar idanuwansu ko da ko ya ɓoye a fuskarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 8.